Zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma, sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
وظننت أنا أني بذلك خزت عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Akwai sanarwa guda ɗaya ta ɗaurin aure. Akwai maƙocin deputy Malam Musa kusa da gidan deputy, ya ce a bada sanarwar ɗaurin auren 'ya'yansa ƙarfe 10:30 na safe yau kenan, in Allah ya kai mu, a masallacin makarantar boko. Ga wanda Allah ya hore masa halartar wannan ɗaurin aure, sai a halarci wannan ɗaurin aure. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ya sanya alkhairi, Allah ya albarka, Allah ya ba da zaman lafiya. Wannan saƙo ne wanda ya ce a sanar da 'yan uwa, ga wanda ba a ba su kati ba, ana gayyata su domin su halarci wannan ɗaurin aure, a yi addu'a sa albarka. Muna fatan albarka da alkhairi. Idan ba a manta ba, cikin karatun da muke yi a littafin Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda shine darasi na 66 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda yau za mu shiga hadisi na al-hadisu sabi wal 20, hadisi na 27 a wannan littafi mai albarka. An Abi Hurairah radiyallahu an قال قال أوصاني خليلي بثلاث: صيام ثلاثة أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu an, Allah ya daɗe shi, kala yake cewa badadi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasiya da abubuwa guda uku, shine siyamu salasati ayyami min kulli shahri, azumtar kwana 3 na kowanne wata. Idan wata ya kama, alal akal a kowanne ma'ana a cikin wannan wata din a ce na azumci kwana 3. To manzo Allah ya masa wasiya da wannan sallallahu alaihi wasallam. Na farko kine sane cewa rak'atai duha, da rakawo'i guda biyu na walaha, shi ma wannan manzo Allah ya masa wasiya da shi, rakawo'i inda ake wanda har Allah ya rantsuwa da wannan lokaci, wa duha walil iza saja. To wannan shine walaha, rakawo'i guda biyu alal akal, ko guda biyu ko guda huɗu ko shida ko takwas da ana iya. Na uku shine sai ya ce wa an utira qabla an anam, sannan kuma in yi wuturi, sallar wuturi kafin in yi bacci. Idan mutum ya san ba zai iya tashi ba kenan, yayi a tsakar dare ko a ƙarshen dare. To wannan wasiya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Hurairah radiyallahu an. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa iza samaha fi ayi waqtin min ash-shahri mujtami'atan aw mutafarriqatan haqqaqa wasi ma'ana haqqaqa al-wasiyata wa nala al-ajra al-murattif alaiha. Aka ce idan ya azumci waɗannan kwanaki na farko kina a da aka ce mutum ya azumci kwana 3 na kowanne wata, to idan ya azumci wannan kwanaki a kowanne lokaci daga cikin wannan wata, a rarrabe ko a harhaɗe, ma'ana a haɗe ya yi su a jere kwana ɗaya, biyu, uku, ko kuma ya yi su a rarrabe, to ya tabbatar da wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma insha Allah zai samu lada wanda aka rattaba akan wannan Wannan hadisin ko kuma akan wannan yin azumi, shine siyamu salasati ayyam min kulli shahri, azumin kwana 3 na kowanne wata. Akwai ruwa da zo ayyamul bid, ma'ana ranakun farare, shine 13, 14, 15. In za ka iya kenan, in wata ya kai 13, 14, 15, wannan shi ma ya halatta. Ko kuma mai a cikin watan gaba ɗaya za ka iya a goman farko, kai a ta tsakiya, kai a ta ƙarshe. Ko kuma a'a, a farko za ka yi farkon watan, ka yi a jere kwana ɗaya, biyu, uku, duk ya halatta. To shine maganar da mala yake a nan, cewa idan ya azumci waɗannan kwanaki a kowane lokaci daga cikin wannan wata, a haɗe ya yi su ko a rarrabe, to lallai ya tabbatar da wannan wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai samu ladan da aka tabbatar ga wannan yin azumi. Saboda me yasa yayi siyamu salasati ayyami min kulli shahr, azumtar kwana 3 na kowanne wata? Kaga sa aka kowanne wata a cikin wannan wata din kai azumi. Wannan shine wasiya ta farko. Na biyu, wa raka'atai duha, da kuma raka'o'i guda biyu na walaha. Wa hadha aidan fihi fadlu, ma'ana fihi fadlu raka'atai duha wal inayatu bi hadhihi as-sala. Yace wannan a cikin sa akwai nuna falalar raka'o'i guda biyu na walaha ɗin nan, sallah da ake ta hantsi, da kuma lura da wannan sallah alkhairi ne. Wa raka'atai duha waqtuha min irtifa'i shamsi fi sabahi id rumhin ila ma qabla zawal, ma'ana ila ma qabla zawal bi qalilin. Yace ita raka'atai duha lokacin da ake yin ta shine lokacin da rana ta dan daga ta yi haske, domin an hana nafila lokacin da rana take shirin fitowa, ta fara fitowa bata gama ɗagawa ba. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam kada a yi sallah wannan lokaci, domin tana fitowa ne alaƙar ne shaitan, a bisa ƙahon shaiɗan guda biyu. To wannan lokaci masu bauta mata suke bauta mata, tana faɗuwa nan ma a kan shaiɗan, amana ƙahon shaiɗan guda biyu, masu bauta mata sannan suke bauta mata. To sai aka ce sallar walaha, in dai sallar walaha za ka yi, to ana yin ta ne lokacin da rana ta fito ta ɗan ɗaga, ta riga ta fito ta ɗan ɗaga ta yi haske kenan. Ya danganta da lokacin yanayin da ake ciki, wani lokacin ƙarfe 7, wani lokacin 7:30, wani lokacin ƙarfe 8, ya danganta da canjawar lokaci. To shine aka ce ana yin ta lokacin da rana ta ɗan ɗaga da asuba, idi rumhin kenan, a ila ma qabla zawali bi qalilin, kafin lokacin zawali da lokaci kaɗan. Kamar misali zaka cewa 8, zai iya ɗaukar 8, inda kowane lokaci ƙarfe 8 rana ta riga ta hasken ta ya ɗaga daga wannan lokaci ko ƙasa da haka zuwa har 12 ma duk lokacin ta ne, ko 11:30. Shine aka ce kafin zawalin rana, rana ta yi zawali ta karkace daga tsakiya da lokaci kaɗan, to wannan duk lokacin walaha ne. Fa haza kulluhu waqtu lis-salati, ma'ana fa haza kulluhu waqtu lis-salati duha. Yace wannan baki ɗayansa lokaci ne na wannan sallah ta walaha. Wa abdaluhu hina tarmudil fisal, amma mafi falalarsa na wannan sallar walaha ɗin shine lokacin da 'ya'yan raƙuma suke jin ɗumi, kamar yadda hadisi ya tabbata da aka ce salatul awwabina hina tarmud, ma'ana tarmudil fisal. Wannan sallah wanda suke masu komawa ga Allah shine lokacin da 'ya'yan raƙuma suke fitowa suna jin ɗumi na wannan rana ta ɗan fito da safe, ta ɗan yi zafi, to sai su fito su ji ɗumin wannan rana. Faqad zakara ahlul ilmi anna aqalla salat, ma'ana anna aqalla salatu duha raka'atani wa aksaruha thaman. Haƙiƙa ma'abuta ilimi sun ambaci mafi ƙarancin sallar walaha shine raka'a guda biyu, mafi yawanta shine raka'a takwas. Wa qad warada fi, ma'ana wa qad warada fil muhafazati aw da'i raka'atayn aw ada'i raka'atay duha ahadithun adida tadullu ala izami fadli hadhihi ta'a wa izami thawabiha, minha hadisi alwasiyati allati awsa biha annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah. Yake cewa haƙiƙa An samu abu a cikin hadisi da suke nuna a kiyaye wannan sallah ta walaha da kuma gabatar da ita. Hadisai ne wanda suke masu adadi da yawa wanda suke nuna girman falalar wannan biyayya ta sallar walaha da kuma girman ladanta. Daga ciki shine wannan hadisin, ma'ana hazihil wasiya allati awsa biha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Hurairah. Daga ciki shine wannan wasiya din wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya da ita ga Aba Huraira radiyallahu anhu. Shine ya ce wa raka'atay duha. Daga cikin wasiya da manzon Allah ya masa shine salloli guda biyu na sallar walaha. Amma akwai hadisi da yawa da suka nuna wannan falalan nata. Idan muka koma kamar hadisin Ummu Hani radiyallahu anha, a lokacin fatu, ma'ana ranar fatahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka, Nana Fatima ta suturce shi da wani kyalle haka, inda yake wankan ta suturce shi, ta juya baya, shi kuma yana wanka a ciki. Sai ya zo, sai Ummu Hani in ta zo ta yi sallama, mazala shi kuma yana ciki yana wanka. Saboda haka sai da ya fito ya amsa mata sallama, ya ce marhaban bi Ummu Hani, ma'ana maraba da zuwan Ummu Hani, sannu da zuwa. Saboda haka a cikin hadisi sai ta ce sai manzo Allah ya raka'a takwas na wannan sallar walaha. Wani hadisi sai tabbatar da cewa mafi yawancin sallar walaha din ana iya kaiwa har raka'a takwas, kamar yadda wancan hadisin ya tabbata. To a nan ma shi yasa malai yake cewa akwai hadisai masu adadi da yawa da suka zo suke nuna girman falalar wannan biyayya da kuma girman ladan wannan ibada ta sallar walaha. Daga ciki shine wannan hadisin na wasiya wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abu Huraira wannan wasiya din. Na gaba sai ya ce summa zakara amr thalis wa huwa an yutira qabla an yanam. Sannan sai ya ambaci al'amari na uku, shine yayi wuturi kafin yayi bacci, daga cikin wasiya da manzo Allah ya masa kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wal wutru kana alaihi salatu wassalam yuhafizu alaihi wa ma tarakahu ma'a rak'atay al-fajr la fi safarin wa la fi hadarin. Aka ce wuturi Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana kiyaye shi, baya barinsa tare da sallar walha ɗin nan, da sallar kai rak'atay al-fajr, sallar da ake ta kafin asuba, ai sallar asuba rako'i guda biyun nan takaitattu. To maza Allah baya barin su sallallahu alaihi wasallam, yana yawaita aikata su, wutiri kenan da kuma rako'i guda biyu kafin sallar asuba, saboda muhimmancin ta. Ya ce wanda wannan sallar asuba da ake guda biyu khairun minad duniya wa ma fiha, sun fi duniya alkhairi da abin da yake cikin ta. Salloli guda biyu kawai za ka yi rako'i guda biyu. Raka'a farko za ka iya karanta Fatiha da kuliya, ta biyu Fatiha da kul huwallahu, ya tabbata wannan. To aka ce ka yi su, ka ribace su, ka kiyaye yin su, shi ma'ana alkhairi ne fiye da a baka duniyan nan baki ɗayanta da abin da yake cikinta a ce naka ne. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba. Wannan mutane suna ba sa duba girman wannan. Ya kamata mu ringa hararo girman wannan. Ya tabbata manzo Allah ya faɗi wannan ɗin. To kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. To manzo Allah sallallahu saboda kwaɗayin wannan ladan yana kiyaye waccan sallah ta rako'i guda biyu da ake kafin asuba, da kuma sallar walaha ɗin ita ma guda biyu, yana yawan yin su, baya daina yin su ko da a lokacin tafiya ne ko lokacin zaman gida, saboda mahimmancin su. Duba da cewa matafiyi an masa afuwa wajen sallar nafila da sauransu, to amma saboda mahimmancin waɗannan nafiloli su baya daina su, ko halin tafiya ko halin zaman gida. Wa haza yadullu ala amana ta'akkidihi wa annaha sunnatun mu'akkida ko wa annaha sunnatun mu'akkada. Yake cewa waɗannan yana nuna ƙarfafa waɗannan abubuwa da aka faɗa, rako'in nan da wannan nafila ɗin da aka faɗa. Sannan kuma yana nuna cewa sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi wacce aka ƙarfafa yinta. Daga cikin sunni akwai sunna mu'akkada wanda sunna ce mai ƙarfi, to wannan ma suna daga ciki. Yanbaghi alal muslimi an yuhafiza alaiha, wanda ya kamata akan musulmi a ce ya kiyaye yin su. Wa aqallul wutri, ya ce raka'atun wahida, mafi ƙarancin wutri shine raka'a guda ɗaya.
Fa iza autara bi wahidatin haqqaqa hazihi sunna. Idan mutum yayi wuturi da raka'a guda ɗaya, tabbatar da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in autara bi salatin fa huwa afdal. Idan kuma yayi wuturi da raka'a guda uku, to shi yafi falala. Wa khamsun afdal, biyar su suka fi falala. Wa aqallu zalika raka'atun wahid, mafi ƙarancin haka shine raka'a guda ɗaya. Kaga ashe wuturi yanda muka saba ba iya raka'a ɗaya ba ne kawai. Zaka iya in shafa'i da wuturi zaka iya yin raka'a biyu kai sallama, sannan kai guda ɗaya. In kuma haɗewa zaka yi, sai ka haɗe su, kai raka'a ta farko, sannan kai ta biyu, sannan kai ta uku. Ba za ka zauna kai tahiya ba sai a ta uku. Ba a tahiya a ta biyu ka ce bari in biyu in zauna kamar magariba, ko kuma in zan yi raka'a huɗu in yi raka'a biyu in zauna, sannan in miƙe in yi ta uku da ta huɗu, sannan sake tahiya. Wannan shi ma ba a yi. In za ka yi raka'a huɗu a haɗe, sai dai ka haɗe ta, sai a ta huɗun za ka zauna kai tahiya guda ɗaya. To a nan ma aka ce wuturi ashe ana iya yin guda uku a haɗe, kai raka'a uku, sai a ta ukun za ka zauna kai tahiya guda ɗaya kai sallama. Za ka iya yin guda biyar wanda ya tabbata. Za ka iya yin kuma rako'i guda takwas a haɗe, kai raka'a ta farko, ka sake yin ta biyu, ka sake yin ta uku, ka yi ta huɗu, duk baka zauna ba, sai a ta takwas ɗin ka zauna ka yi tahiya guda ɗaya. To daga nan sai ka zo ka yi uku kuma a haɗe, shine zai baka raka'a 11. In ka yi haka yayi. Ko kuma ka yi raka'a huɗu huɗu, ka yi huɗu ka yi tahiya, ka yi huɗu ka yi tahiya, sannan kuma ka zo ka yi uku a haɗe. Wannan shine magana da ake yi. Ya ce wuturi za a iya yin guda uku, shine mafi falala, ko guda biyar in ka haɗe kenan, ka yi guda biyar a haɗe. Wa aqallu zalika raka'atun wahida, mafi ƙarancin haka shine raka'a guda ɗaya. Wa ma zada alaihi salatu wassalam ala 11 raka'a fa fil muhafazati ala alwutri fadlun azimun wa hiya sunnatu mu'akkada. Yace manzo Allah bai ƙara akan raka'a 11 ba ta nafila. Wannan magana ce wacce malamai suka yi. Ya halatta za a yi raka'a 11 ta sallar dare ko 13 da ya tabbata. Akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha da sauran hadisai da suka tabbatar. Mafi abin da manzo Allah ya fi kiyayewa kenan shine raka'a 11, ko kuma wacce ruwaya raka'a 13. Dan mutum kuma yayi sama da haka, ba za ka ce yayi laifi ba, duba da cewa nafila akwai hadisan da suka tabbatar da cewa mutum yayi sallah ta dare, ko dai a farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Sai aka ba da mutlak cewa kai nafila a dare, raka'a 20 za ka ko 30 ko makamancin haka, da sallah wannan ƙofa a buɗe take. Amma da ƙarshe dai ya zamto ƙarshen sallaka shine wuturi, ƙarshen sallaka shine wannan wuturi, raka'a ɗayan ya zamto ka rufe sallaka da shi, baka sake wata sallah ta dare ba bayan wannan wuturi, sai dai kuma raka'atai fajri ta asuba. To shi yasa ana aka ce a farkon hadisin an masa wasiya da yayi wuturi kafin yayi bacci. Ana iya wuturi a farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, wanda shi ya fi falala. Ba a yin wuturi guda biyu a dare guda ɗaya. In ka riga ka yi wuturinka bayan isha'i, to ba za ka sake yin wani ba. In ka tashi da daddare kana so ka yi sallar dare, sai dai ka yi raka'o'i biyu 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 adadin da za ka yi, amma wuturin ka riga ka yi shi a farkon dare, kuma ba za a hana ka kai nafila ba a tsakiyar dare ko ƙarshen dare. To a nan ma sai yake cewa a wannan wasiyar da ya masa. Sannan daga cikin yau abin da yake magana shine manzo Allah sai yana yin raka'a 11 a dare, ko kuma wata ruwaya nan da bai kawo ba, to amma ana samu dai akwai 13 shi ma. Fa fil muhafazati ala al-witri fadlun azim wa hiya sunnatu, amana sunnatu muakkada. Yace a cikin sallar wutri akwai falala mai girma, kuma sunna ce mai ƙarfi wacce aka ƙarfafa yinta. Hadisai sun tabbata cewa man la witra falaysa minni. Manzo Allah yake cewa wanda baya yin sallar wutri baya tare da mu. Sannan wani hadisi ya zo yake cewa inna Allaha witrun yuhibbul wutra. Hakika Allah madaukin sarki wutri ne, yana son wutri. Aka ce wutri abin da bashi da dan uwa, to Allah guda ɗaya ne, yana son wannan wutri din. To da haka zaka samu soyayya Allah madaukin sarki idan kana yin sa. Qala, sai ya ce qabla an ana, kafin in yi bacci. Wal witru al afdalu an yakuna fi akhiril layl. Mala yake cewa wutri shi mafi falalarsa shine ya zamto a ƙarshen dare. Wa haza fi haqqi man Yadmanu li nafsihi annahu yaqumu min akhiril layli yusalli ma sha'a wa ma tayassara wa yahtimu zalika bil witr. Yace wannan fa da aka ce sallar dare mafi falalarta shine ƙarshen dare, wannan yana zamtowa ne a cikin haƙƙin wanda ya lamunce wa kansa, ya samu da yaƙinin cewa insha Allahu zai tashi a ƙarshen daren, ya yi sallah abin da Allah ya so ya sallata da abin da ya sawwaka a gare shi na wannan sallah ɗin, sannan sai ya rufe sallarsa da wuturi. To shine sai aka ce ya fi falala a ƙarshen dare ga wanda ya samu yaƙini insha Allahu zai tashi a ƙarshen daren. Kala sai ya ce ij'alu akira salatukum, ma'ana ij'alu akira salatukum min al-laili witra. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku sanya ƙarshen sallar ku ta dare ya zamto wutiri. Fal abdalu an yakuna fi akhiril layli, mafi falala wutiri ya zamto a ƙarshen dare. Lakin idza kana al-insanu ya'lamu min nafsihi annahu la yaqumu fa innahu yutiru qabla an yanama amalan bi hadhihi alwasiya. Yace sai dai idan mutum ya zamto ya san cewa a karan kansa cewa fa ba zai iya tashi ba a ƙarshen daren, to lallai sai ya wuturinsa kafin ya yi bacci, domin aiki da wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa wa an yutira qabla an yanam, ko kuma wa an utira qabla an anam. Manzo Allah ya mu wasiya da cewa in yi wuturi kafin na yi bacci. Sai ka haɗa wancan hadisin da hadisan da suka zo akan falala cewa ya fi falala ka yi shi a ƙarshen dare. Ga wanda zai tashi a ƙarshen daren to sai ya kwanta, domin shi ya fi falala ya yi a ƙarshen daren. Amma wanda ya samu lamunin cewa ya tabbatar da cewa ba zai tashi ba a ƙarshen daren, to ya yi wannan wuturin kafin ya yi bacci. To kaga ya tabbatar da wasiyar manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, shine an utira qabla an anam. Fa hadha alhadisu ishtamala ala hadhihi ta'ati al'azima allati hiya wasiyatu nabi sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira. Yace wannan hadisi ya ƙunshi waɗannan da'o'i masu girma wanda shine wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abi Huraira radiyallahu anhu, wa hiya wasiyatul lil umma. Kuma ba wai Abu Huraira kaɗai ba aka yi wa wasiya ce ga al'umma gaba ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani. Wannan shine hadisi na 27 a cikin wannan littafi mai albarka. To a taƙaice dai abin da yake nunawa shine, a duk da cewa ba lai mu shiga hadisi na gaba ba, a cikin wannan hadisi yana nuna mana falalar wasu na fulfulu da kuma abubuwan da suke na neman lada domin bawa ya cike kurakuransa da kuma ƙara samun falala. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya zo a cikin hadisi kudusi, wa ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai kusance ni da wani abu wanda na fi so ba fiye da abin da na farlanta a gare shi. Allah abin da ya fi so, ya fi soyuwa ga Allah shine bawa ya kiyaye farillinsa. Duk abin da ya zamto an ce wannan farilla ne, wajibi ne, ya wajaba akan mukallafi, to bawa ya yi ƙoƙari ga yana kiyaye ƙa'idojin waɗannan abubuwa. Daga da farko sai mai Akdari, Allah ya masa rahama, Abdurrahman al-Akhdari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi, sai ya ce tafsihu imani, tasihu imani. Farko abin da yake wajaba akan baligi shine inganta imaninsa. Menene inganta imani? Aqida kenan. Aqidar da take cikin zuciya, abin da mutum zai kudirce a matsayin aqidarsa. Al-aqidatu ma yadinu bihi al-insan. Aqida shine abin da mutum yake addini da shi, abin da mutum ya yadda da shi, abin da mutum ya zama to ɗabi'arsa ce, ya yi imani da wannan abu, sai a ce wane yana da aƙida kaza. To aƙida abin da ake nufi shine yana iya ɗaukar ɗabi'a. Wane yana da ɗabi'a mai kyau, wane yana da aƙida mai kyau, to sai a yabe shi da wannan. Abin da ka yadda da shi kake aikata shi, ba za ka sauka daga kansa ba. To nan shine aƙida. To shi yasa aka ce ya zamto tashihu imanihi shine al'amari na farko, ka inganta aƙidarka, abin da zaka ƙudirce a zuciyarka a matsayin addini, a matsayin abin da zaka ibada da shi. Ka san Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin Allah shi zai baka damar da yanda zaka bauta wa Ubangiji. Ka san Allah kafin ka bauta masa, sannan ka san manzon Allah sallallahu sunnoninsa, Da umarnin da ya zo a cikin Ƙur'ani da hadisai, sai ya baka dama ka bauta wa Allah da abin da Allah yake so. To ka inganta aƙida kenan. Sannan summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fard aini. Sai ya ce kuma sannan ya san abin da zai gyara da shi farillan ainihin sa, ka ahkami salati wa taharati wa siyami. Sai ya ce ya san abin da zai gyara da shi farillan ainihin sa, kamar hukunce hukuncen sallah da tsarki da azumi da zakka da sauransu da ya kawo. To kaga mahallin shahid, abin da ake magana a nan shine bawa Allah maɗaukin sarki yana son abin da bawa zai aikata. Mafi soyuwa ga Allah shine abin da aka farlanta a gare ka. To kaga wajibi ne ka san farlan ainihinka na wajibai, ka san ya za ka yi su, ka san me ya wajaba a cikin wannan al'amura domin ka kiyaye. Daga nan in ka kiyaye farlinka, to kuma bawa na aka ce a cikin hadisin, bawan Allah ba zai aikata abin da zai sa ya samu yarda Allah ba fiye da nafila. Nafulfulu sukan sa mutum ya samu yarda Allah maɗaukin sarki saboda ya kiyaye farillu, to kuma sai ya ƙara da nafila. Azumi akwai na nafila, sannan aikin hajji akwai nafila, umara kenan. Saka sauran ibadu, sadaka ita ma akwai ta nafila. Bayan zakka da zaka fita, akwai sadaka da zaka bayar ta yau da kullum, shi ma wannan nafila ne. Dukkan ibadu akwai na nafila su wanda ba na farilla ba, wanda kuma su suke cike kurakuran da aka samu a na farilla ɗin, da kuma ƙarin samun girma da matsayi a wajen Allah maɗaukin sarki. To a nan ma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abu Huraira wasiya da cewa yayi ƙoƙari ya ga ya kiyaye waɗannan al'amura guda uku, domin alkhairi ne. Azumi alkhairi ne. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumi shine mafi alkhairi a gare ku. Wannan yana ɗaukar kowane azumi. Azumi alkhairi ne bayan na farilla ɗin da aka yi na Ramadan da aka yi magana, yin azumin shi ya fi alkhairi inda hali. Sai dai idan ba hali, ga wanda suke ashabul azar, masu uzuri, sai aka ce su ciyar ko su ma'ana su ajiye azumin daidai lokacin uzurinsu. Idan ya wuce sai su rama wannan azumi, amma azumin shi ya fi alkhairi in za a iya. To haka azumi a koyaushe alkhairi ne, saboda akwai ƙofa da ake kiranta a Rayyan. Masu azumi za su shiga ta wannan ƙofa. Ƙofa ce ta musamman ga masu yin azumi, yakan ɗauki na farilla da na nafila. Masu yawaita yin azumi za a girmama su ta shiga, ma'ana ta hanyar shigar da su wannan ƙofa. To shine azumi, manzo Allah yake masa wasiya sallallahu alaihi wasallam da ya azumi guda uku a kowanne wata, ayyamul bid, ko kuma ya zamto a kwanakin wata ɗin, kowanne kwanaki, ko a rarrabe ko a haɗe, ko farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata. Duk ya halatta, saboda hadisin cewa ya yi azumi a cikin kowanne wata, a cikin kowanne wata, ba a ayyane kwanakin ba. To kaga ashe zaka iya yin sa a rabe ko a rarrabe ko a haɗe, wannan ya halatta. Sannan sai yake ce masa da kuma raka'atai duha, rako'i guda biyu na walaha, shi ma wannan ya halatta, mafi karanci guda biyu. Sallar walaha da ake yi lokacin da rana ta ɗan ɗaga, shine aka ce salatul awwabina hina tarmudul fisal. Sallar awwabina, masu komawa ga Allah, shine lokacin da wannan 'ya'yan raƙuma suke fitowa suna jin ɗumi, kaga da hantsi kenan. Lokacin da rana ta ɗan ɗaga, lokacin da rana ta fito ta yi haske, ba wai tana fitowa ba, ba ta gama fitowa ba, ba ta yi haske ba, to ba wannan lokaci ake nufi ba. An hana nafila a wannan lokaci ko binne mamatu a wannan lokaci, da kuma lokacin da rana ta tazayyafu liddiyuf, aka ce da lokacin da rana ta tafi za ta faɗi, ta karkata za ta faɗi, ta yi jaɗin nan ba ta faɗi ba, to an hana nafila a wannan lokaci, saboda masu bauta mata suna bauta mata a wannan lokaci, da binne mamatu. To kaga a wannan lokaci sai aka ce idan za ka yi nafila bayan la'asar, ba a yin nafila bayan la'asar har sai ranar ta faɗi. In dai rana ta faɗi shikenan za a iya yin nafila, saboda hadisi ya tabbata manzo Allah yake cewa sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman sha'a. Manzo Allah yake cewa za ku iya yin sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba har sau uku ga wanda ya so. Sai sahabbai aka rawaito cewa idan wani bawan Allah ya shiga masallaci kafin magariba, sai ga kowa yana nafila, kai ka ɗauka ma sallah aka idar.
Ake ciko sallah, yanda za ka ga kowa ya ɗau nafila. To sai dai idan ka san cewa lallai nafila suke, sai a tabbatar maka da cewa nafila suke kafin magariba ɗin, saboda suna yin wannan. Ya halatta kenan a yi nafila kafin sallan magariba in rana ta faɗi. Amma lokacin da rana ta karkace za ta faɗi, ta yi ja ɗin nan, ba ta riga ta faɗi ba, to shi ma ba a yin nafila bayan wannan la'asar ɗin. Shine bayan la'asar ba a nafila, bayan asuba ba a nafila. Su ne lokutan da aka hana yin nafila. To amma akwai asbab, zawatul asbab, akwai wanda suke da dalilin yin su. Ko bayan la'asar ne za a iya yi, ko bayan asuba ne za a iya yi. Kaman wace? Kaman sallar da manzo Allah yake cewa sallar sallam ta tahiyatul masjid: "Iza dakala ahadukum al masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Idan ɗayan ku ya shigo masallaci, kada ya zauna har sai yayi raka'a biyu, inda yana da alwala kenan. Inda kana da alwala ka shigo masallaci kuma zama za ka yi, sai dai idan shiga za ka yi ka ɗauki wani abu ka fita, to wannan baya ciki. Malamai suka ce shine wanda ya shigo masallaci zai zauna ya yi wani uzuri ko karatu ko wata tattaunawa, kowanne lokaci ne zai yi nafila, ko bayan la'asar ne ko bayan asuba ne, to sai kai raka'a biyu. Wannan haƙƙi ne na masallaci, tahiyyatul masjid, gaisuwar masallaci. Dai har kana da alwala ɗin, to sai kai raka'a biyu kafin ka zauna a cikin masallacin kowanne lokaci. Sannan akwai raka'a da ake raka'atai tawaf, rako'i guda biyu na tawafi, da Allah ya ce: "Wata kizu min maqami Ibrahim musalla." Ku yi sallah a wajen maqami Ibrahim bayan an yi sa'ayi da an yi tawafi. Da lokacin da kai sa'ayi, to za ka yi raka'a guda biyu a wajen maqami Ibrahim, ko da bayan la'asar ne. In dai har ka gama ɗawafinka ka yi wannan sa'ayi ɗin, to za ka yi rako'i guda biyu. Kaga wannan dalilin yin ɗawafi ya sa ka yi rako'in guda biyu, kaga ba za a hana ka nafila ba dalilin wancan dalili. Sannan akwai raka'o'i guda biyu da ake yi, sunnatul wudu kenan, sunna alola. Idan mutum ya ɗauki sunnatul wudu, shine kamar yadda manzo Allah ya ga Bilalu radiyallahu an, ya ce ya ji takun takalminsa a cikin aljanna. Yace me yake aikatawa? Yace shi dai abin da yake aikatawa shine duk lokacin da ya alola sai ya yi raka'a biyu, duk lokacin da ya alola sai ya yi raka'a biyu. In dai alolarsa ta warware ya je sabuwa, to sai ya yi raka'a biyu. Manzo Allah ya tabbatar da wannan, ya ce har ya ji takun takalminsa a cikin aljanna. Kaga wannan shi ma in dai kana da sunnar alola, cewa kana zama da alola sai ta warware, to in zaka canza sabuwa, to sai kai nafila. In ka ɗauki wannan sunna ɗin kowane lokaci shi ma an halatta maka wannan. To shi yasa ana aka ce rakatai duha mafi ƙarancin ta rakoyi biyu, mafi yawancin ta rakoyi takwas, kamar yadda mun faɗi wannan. Sannan wasiya ta ƙarshe da ya masa shine wa an utira qabla an anam, in yi sallar wutiri kafin in yi bacci. Wannan shi ma wasiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau Abu Hurairah kenan, yin wutiri saboda muhimmancin sa. Idan za a iya yi a ƙarshen dare, a bari a yi a ƙarshen dare, shi ya fi falala. Idan ba za a iya ba, sai a yi bayan sallar isha'i, ana idar da sallah, to mutum sai ya gaba, musamman in ya koma gida, shine mafi falala. Sai dai kuma idan mutum zai shagaltu, kaga ba za a ce ya bari ya koma gidan ba. Wani da ya koma gida kuma sai ya shiga wasu harkokin nasa. In ya tabbatar da cewa zai samu dama da zarar ya koma gidan ya yi wannan shafa'i da wuturin, shi ya fi falala, domin sallah a cikin gida ta fi falala ta nafila. Sai dai idan ta farilla ce, wannan mafi falala da lada shine a zo masallaci. Ku sanya gidajenku ya zamto gidaje ne da kuke yin nafilfulu, kada ku bar shi kamar makabartu ba a sallah a ciki. Hadisi ya tabbata akan wannan. Wannan nafiloli da ake magana kamar raka'atayil fajr, shi ma yana da kyau ka ringa yin ta a gida tukuna. Idan kai a gida sai ka taho masallaci, in ba da wuri zaka taho ba kenan. To kana yin ta sai ka taho masallaci. To idan ka zo masallaci zaka jira kawai sallah asuba ne. To amma kuma ba zai hana ka tahiyatul masjid ba. Dan ka yi raka'atayil fajr a gida kuma ka zo ba sannan za a yi iƙama ba, za ka jira liman zuwansa, to sai ka sake yin nafila ta musamman ta shiga masallaci domin jiran wannan sallar da za a yi. Sai dai kuma idan ka zo, kana zuwa kuma tayewa za a yi, kaga kuma ba za ka yi nafila ba, sai ka bi sallar farilla kawai.
Daga bayan an idar sai ka rama dab da lokacin da aka idar da asuba din. Ana idarwa sai ka tashi ka rama ta, ita raka'atai alfajr kenan, idan baka samu kayi a gida ba. Wannan shine a wuturi, a yi shi a farkon dare ga wanda bai samu ko ba zai samu damar tashi a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare ba, saboda mahimmancinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira waɗannan wasiyoyi domin ya zamto wasiya ga sauran al'ummatai na manzon Allah sallallahu alaihi da za su zo a bayansa, kuma su riƙe wannan su aiki da shi domin su samu alkhairai da falala ta Allah madaukin sarki. Muna fata Allah ka shirye da mu, Allah ka gyara halayenmu, ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa na ilimi, ka kare mu daga dukkan shari da abin da yake abin ƙi. Allah ka tabbatar da alkhairi ga dukkan al'ummar musulmai